العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na farko zan fara gabatar da uzurin mu kan abin da ya faru. Dama dai an buƙaci a yi wannan zama ɗin kamar da yamma ne, ba wato kamar bayan la'asar. Amma mun la'akari da cewa magariba yanzu tana yi da wuri, kuma za a yi taro yau da rana, kuma jidalin a ta yi taro da rana a taso a zo nan kafin magariba zai zama da wahalan gaske. Sai sa muka ce a bashi kawai sai bayan magariba ɗin. To sai kuma muka sami matsala da wutar lantarki, muka yi rashin sa'a ba wutar lantarki, kuma janareta ya ba da matsala, aka daɗe kafin a shawo kansa. To wannan dai kuma ya zama yanzu sai yanzu za mu fara da ainihin yanzu kila ma mun kammala. To amma sai yanzu za mu fara saboda an sami wannan jinkiri. To zan fara da tunar murjiya yanzu dai tunda muna yau kamar muna 9 ne, ba ma kamar muna 9 ne ga watan Jimadal Akhira, wadda ta zama watan da aka da farkon ta akan yi jajen wafatin Sayyidatu Nisa'il Alami, kuma can kusan ƙarshe 20 ga wata akan yi bikin murnan ranar haihuwarta. Har mukan ce da mutane su riƙa lura don watan na kama sai su fara maulidin ta. Ce akwai ranakun da yake ana tuna da wafatinta ne, da 3 da 4 da 5. A wasu shekaru ma a baya mun zauna a wayannan ranakun 3 da 4 da 5. An fi ƙarfafa kamar 3 ɗin don shine kamar 95 bayan wafatin manzo Allah. Amma mun riga mun yi na tsakiyar watan jiya, wanda akan yi ran 13 da 14 da 15. Mun zauna nan da ran 15 ɗin. To kuma a wata mai zuwa, watan Rajab kenan, kuma zai zama akwai lokacin da akan yi yawmu shahada a ainihin a kusan ƙarshensa. To maulidin Sayyida Zahra na bana sai ya zo ya haɗu mana da a ƙida miladiya, ya haɗu da lokacin tunawa da waƙen kisan gilla da aka yi a Zaria shekara 10 daidai wadda da suka wuce. Wato kenan tun da yau muna 9 ne, yau da kamar nan da kamar kwana 11 zai zama maulidin Sayyida Zahra. Zai ku zama kuma ainihin 11 ne ga watan Disamba. To kashi gari 12 ga watan Disamba zai zama ranar tunawa da wannan masaka ɗin Zaria, don wanda aka fara tun daga 12, 14, 15 duk ana abin da ake yi. Saboda haka daidai wannan lokacin zai zama gashi muna tunawa da muna maulidinta, kuma muna kuma tunawa da abin da ya faru da mu. To wannan mu'tamar ɗin naku ya zo daidai lokacin da kuma dai za mu iya cewa da jaje da murna duk a lokaci guda. Ainihin watan gobe kuma akwai yawmu shahada, kuma akwai lokacin zama da akan yi da 'ya'yan shahidai, musamman ƙananan yara haka, wanda an saba a bayan bikin 25 ga wata, wanda lokacin da muke tunawa da shahadan Imam Kazim alaihi salam ne, kuma lokacin da muke tunawa da shahidanmu ne. To a daidai wani lokacin kuma akan zauna tare da 'ya'yan shahidai. To na ji abin da mu'tamar ɗinku na musamman na yunƙurar da su 'ya'yan shahidai su gane da muhimmancin abin da iyayensu suka ba da jininsu a kai, ya zama kuma sun miƙe a kai, ba su ba iyayen nasu kunya ba, har ma ya zama iyayen nasu sun yi alfahari da su, kuma su su ga cewa su jinenansu ba su tafi kawai ba. Kun san maƙiya abin da suke tunani wajen sheƙar da jinenan nan, a tsammanin su za su rusa abin ne, za su kawar da shi ne a nemi shi a rasa. Tunanin su kenan na jiya da na yau. A ainihin ba su koyon darasi sam, kuma ko an ga musu ma ba ma za su fahimta ba. Saboda haka sai dai a babin Yin nasihan da ya zama wajibi mai masu, amma ba ka ba mun san ba su ji ba, saboda su tunaninsu za su kawar ne, kuma hanyar kawarwar shine su yi kisa. In suka yi kisa suka karkashe mutane, sai ya zama sai a daina, sai su ji tsit. To sun yi kisan, sun yi kisan, sun ga abin yana ta tambatsa ne, amma kuma su fasa ba, don da ga duk alamu ba su da wani abin da su iya yi ne. Saboda mene? Ita gaskiya dama ba za a yi faɗa da ita da wata gaskiya din ba. Gaskiya guda nawa ce? Yau wato idan aka gaskiya ta bayyana sai wani baya so, to da me zai faɗa da gaskiyan? Ku gaya ma. Sai da ƙarya. Wa jahilu bil batil li yudhiru bil haqq. Sai dai su yi amfani da batil domin su don kawar da haqq, kuma ba zai yi ba, domin haqq da'iman shine a sama, kamar yadda Allah ta'ala ya alƙawari: ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Yadda sanu za ka ga duk ƙoƙarin batil na ya kawar da haq, sai dai ya rusa kansa. To kuma ba su taɓa ɗaukar darasi ba, tunaninsu kuma guda ɗaya ne rak, za su sa ƙarfin tsiya su kisan kai sai a daina, kuma ba zai taɓa hana ba. To sukan yi surutu wani lokaci, sukan hayaniya kafin su yi kisa, wani lokaci bayan sai sun kisan kuma sai su ga ai sai sun yi magana, sai su koma suna ta ƙoƙarin su kare kansu. Wajen kare kansu sai su yi ƙoƙarin su ce ai waɗanda suka kashe ne suka yi laifi, su suka yi musu laifi. Wani irin laifi suka yi musu? Za a sami wani dalili, za a ce to dalilin da yasa abin da suka yi kenan, ko sun yi taro ba izini, ko ba a san da su ba, ko sun tsara hanya, ko sun hana mutane jin kunninsu, ko kuma dai suna firgita manya, ko suna da mummunan aniya na mummunan tashin hankali a nan gaba, wato za su tada hankali a nan gaba aka ƙyale su. To amma yanzu ba su tayar ba, saboda haka za a hana tayar wanda za su yi nan gaba. To amma dai tsoron nasu guda ne, suna jin tsoron kada wannan abin ya ɗago ne, kuma in ya ɗago zai zama ƙarshen su kenan. Saboda haka su suna so su kawar da shi ne kafin shi ya kawar da su. To kuma sai zama makamanmu sun bambanta. Meye makaminmu? Yauwa, muna faɗanta ne, muna rubutawa. Makamanmu su ne ilmi da hikima da hankali. Ilmi, hikima, hankali. Nasu kuma kishiyoyin wannan ne. A maimakon ilmi, ko ga mai suke sawa? Jahilci. Yawa. To maimakon hikima mai suke sawa? Wauta. Maimakon hankali mai suke sawa? Hauka. Yawa. To ka kun ga makaman su kenan: jahilci, wauta da hauka. Da su ne za a yaƙi gaskiya. To ka san aka karo tsakanin gaskiya da haka da baɗil, dama ainihin ƙarshe dai baɗil zai gushe, haka kuma zai tabbata. To da yake dai tarihi ma abin da ya nuna kenan, kullum makamin makiya iri ɗaya ne, ba su taɓa canzawa ba. Kullum kuma makamin mutanen Allah shi ma iri ɗaya ne, ba su taɓa canzawa ba. To marhala marhala akan bi abubuwan da suka yi mana, wadda sanu za mu yi magana wannan mun zo anniversary ɗin Zaria Masaka. Abubuwan da suka yi mana suke faman yi, wato ba wani abu ne da ba mu tsammanin shi a yanzu, domin a tarihi abin da ya nuna hauka irin wanda suka yi, mahukumta sukan yi wannan hauka ne a ƙarshe, in sun ga komai ya kawo masu ƙarshe a lokacin suke ba. Domin ko sai suka fara da haukata kuɗin, wato suna ganin gara su yi tun yanzu kar ya zama kuma abin ya zo ya fi ƙarfinsu. To kuma da za mu tambaye su, to kukan yi abin da Bahaushe kan ce asara da duban bakin gatari kuwa? Ka zama nan sara da duban gatari, in ka sara sai ka duba ya gatarin yake. Yanzu in suka kai harin nan ya kamata su ce to wace riba muka ci, me manufan wannan kai harin? Kasan sojoji suna da wani irin ƙa'ida na idan kafin su kai hari suna rubuta manufan kai harin. Za a ce ainihin me manufan kai harin, za a ce manufan kai harin shine a tsorata makiya. Saboda haka mai za a yi, za a je a firgita su sai a noke maza maza a gudu, sai shine manufa ɗin, a ba su tsoro a gudu.
To kaga sai ya zama shi wannan zai sai kuma a wani kuma a ce a ana son a kama wuri kaza ne, in an kama wuri kaza din a dakata. Kun san yaƙi da yadda suke yaƙi, conventional yaƙi, ba irin wanda America take yanzu daga sama ta riƙa harbi ba. Conventional yaƙi ga makiyana ne, ga yan ga dakaru a nan ne, ga dakaru a nan, ana kwamawa. To in ɗaya buge ɗaya a wani wuri, a wani muhalli, sai ya kama wurin, sai ya organizing, ya haƙa sabon ditch, ya duba logistics, ya ga me ya rasa a ciki. Yanzu ya yi hasaran mayaka nawa, ya yi hasaran kayan aiki nawa, yanzu yana bukatan ƙarin reinforcement na mayaka kaza da kayan yaƙi kaza. Sannan sai kuma ya fara cin ƙara gaba har ya zuwa yana iwa ya nasara. Ko kuma in an ture tunkuɗe shi, shi ma ya koma ya tsara, ya tunanin zai sake kai hari. To na faɗi wannan a bisa ƙa'idan yaƙi, su sojoji sun san wani abin da nake bari. Idan ka kai wani marhala, za ka zauna ka yi nazari wace riba ka ci. Ma'ana yanzu da kai wannan hasara kai ko nasara, da aka buga ɗin hasara kai ko nasara. To akwai alaman cewa za ka iya nasara nan gaba in ka sake ɗaukan wani matakin. Mai yiwa idan faɗa ɗin aka ga cewa kai ya kai kai lalle da muka buga na farko hasara muka yi, muka sake kwama na biyu muka sake hasara, muka yi na uku muka yi hasara, to na huɗu in muka yi ma zai fi nau'in nan hasarorin da yawa. Mene abin yi yanzu? Sai kai abin da hikiman Bahaushe, faɗan da ya fi ƙarfinka. Yawa, sai a fara cewa to ya kamata a yi tsoro. Amma sai kai wani barazana, mun ga alaman dai kun gaji da yaƙin nan, saboda haka ya kamata dai a duba dai a gama ya kamata a yi. To shikenan, albashi ɗaya ɓangaren sai maka ko ka ji tsoro. To irin wannan muke shi ne kamar shi ne sai mu ce musu, to ku da kuke kai har-haren nan, muna da tambaya, me wace riba kuke ci? Shi abin da kuke so ku tumɓuke yana tumɓukuwa ne ko yana ƙaruwa ne? Ƙarfi yake ko rauni? So to me yake ƙarfafa shi? Abin da kuke ku kuke ƙarfafa shi da mummunan aikin ku. To kuma duk kamfen da za su da hayaniyar za su duk mutane kuma duk sun san ƙarere ne. Har ma lokaci ma sukan kafin su yi wata ƙarya sukan ce kai ko mun yi ma za a ce ƙarya muka yi. Akwai wani lokaci da muna tsare muka ji labarin akwai wani ɗan uwa da suke so su kama. To sun gama shirin cewa in sun kama shi za su ce sun kama shi da makamai. Sai suka ce kai ko mun faɗi haka nan za a ce ƙarya muke. Su da kansu suka ce za a ce ƙarya muke. To kowa san ƙarya suke, sun ma taɓa kai, sun taɓa kama ƴan uwa ma suka ɗauki hotonsu, suka sa suka ɗauki hoto, sai aka jera bindigogi a gabansu, sai kuma aka ce su riƙe tuta an rubuta ya Hussein, sai aka kai kotu, wai da shi aka kama su. Shi jojin ya ce in ko mahaukata ne ba mahaukaci ba ne. Ya kori kes ɗin, ya ce kawai ku ɗauki ku kama mutum, kawai ku tara bindigogi ku ɗauke shi hoto, ku ce ya za a yi ku kama shi zai zama ga bindigogin shi kuma yana zaune ana ɗaukar shi hoto, ko kai hoton ku. Ya kori kes ɗin. To irin wannan wato su da kansu ma suka ce to in muka ce kaza ma za a ce mana ƙarya muka yi. Wani lokaci sukan fasa ƙarya. Ko lokacin waƙiyan zare sun so su yi wannan, sun so su ce sun gama da makamai. To an Allah ya san mun magana da shi wannan GOC din da shi ya ce shi aka sa shi ya magana ya ce wa shi gaya ne. Sai ya ce wai in aka yi la'akari da irin makaman da aka hanko da shi. Na ce makamai? To na ce wallahi in ga maka in kuka kuskure ku ce kun kama da makamai za ku ji kunya. Duk mun kusa shekara 40 muna harkar mu, ba mu taɓa ɗaukan bindiga ba. Ya za a yi yanzu ku ce kun ga bindiga? Za ku ruɗu kanku ne. Sai shuru, sai to sai ba su ce sun ga makamai ɗin ba. Sam sam su amma akwai sun kama wayansu abubuwa da suka kai kotu suka ce wayansu makamai ne, irin wasu tutoci ne da riguna irin na mutanen da wanda ake fim da shi da sauransu da sauransu, duk makamai. Akwai makaman kuma da suka cinye, tun da sun cinye doki dawakai, an sun harbe dawakai da shanu da su tumaki duk sun cinye, da kaji da talo-talo duk sun cinye wayannan. To daga cikin makaman da suka samu kenan. To kuma sai suka ɗibi wa'yansu fulaka da rigunan mutanen da wanda ake yin fim na yaƙoƙin da haka, da takobin da ba na gaske ba, amma a fim zai nuna kamar takobi ne, katako ne an mashi fenti wanda ya kama da launin takobi. To duk suka kai su, amma daga baya dai shikenan dai kes da ya kare. To shikenan muna cewa idan suka yi ƙarairayi da duk abin da suka yi, sai suka cewa su ba riba suke ci ba, amma akwai wani abu guda. To bayan wannan mai za su yi? Suna da wani abu? Babu, illa ya kasuwa su. Shikenan abin da su yi ta yi kullum kuma ba rana, ba ranan bari, kullum suna tunanin ya za su yi ne su kawo hari, sai su yi ma abin kuma irin yi mashi ɗin da zai za a neme shi a rasa. To ko mun gaya musu cewa duk abin da za ku yi ba za ku taɓa yi ma wannan al'amari, ba sa ga ba sa ji, saboda ba su da makami sai wannan. To shikenan kun ga kenan shahada kawai sai dai mu ce an fara ne har nasara, har bayan nasara. Domin shi ainihin marhalolin nan ba karewa suke ba. In ma abin zalunci ya kawo ƙarshe, to zai koma ƙarƙashin ƙasa ne ta zagon ƙasa. Ballantana kuma akwai su da iyayen giji, iyayen gijin su na waje, kullum tunanin su kenan, suna taron su dai hari za su yi. Kun ga dai da aka yi ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran yau shekara 46 da juyi din, amma yanzu ba su ƙyale wannan. Har yanzu kuma tunanin su wai za su yi mata ne. In suka yi kamar harin nan na baya bayan nan da suka yi, a tsammanin su akwai irin masu yan adawa. Na'am, akwai yan adawa a can, akwai wa'insu mutane muna ce musu masu ra'ayin yan kasanci, yan kasanci. Su a wurinsu su Iraniyawa ne, kuma Iraniyanci ne kawai da ya dame su, ba musulunci ba. Akwai su. Kuma wani abu da su mutanen Iran suna da kishin ƙasa. Duk lokacin da Saddam ya kai ma Iran hari, to hatta ɗan Sha da yake gudun hijira Amerika sai da ce zai koma ya kare ƙasarsu. Ɗan Sha ɗin ba da aka hambare, sai ce zai koma ya kare ƙasarsu. Suna da wannan kishin. To akwai 'yan ƙasanci a wajen waɗansu. To masu 'yan ƙasanci ɗin nan wasu ba suna da ra'ayin addinin musulunci ba, suna ganin ƙasa ce kawai muhimmi ba addini ba. Saboda haka suna jin haushin ma ainihin nizamin musuluncin da malamai ke jagoranci, suna ganin su malamai sun hana su walwala da sauransu. Su wannan harin da aka kai, ana su wa'annan sun tsammaci wa'annan za su ɗago ne kawai, sai suka dawo suna alfahari da ƙasansu, suna alfahari da jagoransu. Sai hotunan sai da Khamenei kuma an ta riƙewa, kowa ma yana yawa yawa, an kankaro mu yanzu, ashe ba wata wani ƙarfin da ya fi mu ƙarfi. Sai suka kuma kowane sai da yana alfahari da ƙasan tasu, ga da alfahari kuma da Ayatollah. Da ku to kun taimaka ma kun haɗa, kun sa 'yan adawa ma sun zama an tafi tare. Yawa, to shikenan. Amma dai ba dandara za su yi ba. Sun ga duk da sun ga ba nasara suka yi ba, duk da haka suna taron, to shine za su yi wani abu kuma, amma ba ranar za su taɓa nasara har abada, amma ba su bari. To kun ga nan kenan, ballantana mu nan da muke da'awa ba mu kai ga wannan marhalan ba. Amma tsoron na daga cikin abin da suke cewa, suna jin tsoron abin da ya faru a can zai faru a nan. Haka suke cewa tun farkon al'amari. Suka ce su kuma za ka su gaya mu kuma mahukumtan nan, ku daina ɗaukan wannan al'amari da wasa. Haka muka gan shi kaman wasa wasa a Iran, ya zo ya fi ƙarfin mu. Ku kai da garin ba su da yawa, ku kai da garin ba su da yawa, nan gaba fa baya za ku iya da su, ƙarfi za su yi sosai. Me za a yi? Ku murƙushe su tun yanzu, ku murƙushe ne tun yanzu, ai kaza ai kaza ne. To duk dai saboda haka in aka kun ga kenan ba ranar da za su bari, za a yi ta tayi ne. Haka dama wannan kokawan take tsakanin haka da baɗin har ya zuwa a koma ga Allah. Ba fa za a daina ba ne. Ko kuna tsammanin Iblis zai haƙura ne? San bai taɓa haƙura ba. Iblis yana da raunin hankali. A gaskiya Iblis wawa ne, ba ƙaramin wawa ba ne. Saboda mene? Shi kullum baya nasara amma baya dandara. Innama yad'u hizbahu li yakunu min ashabin nar. Kawai yana neman wanda saraka shi wuta ne, ba zai taɓa dandara ba, yana nan yana sa rai kuma. To zai ta yi aikin kenan. Kun ga Allah sai ya Allah ta shi baqatulu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana da'ifa da'ifa. Kullum strategy din shaidan yana da rauni, amma abu ɗaya zai ta yi. Me yake cewa kullum? A kashe, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe. Kullum magana shi kenan. Me za a yi? Iblis a kashe, a kashe, a kashe, a kashe. To an kaka shi gashi da ƙarfi. To me za a yi kuma? A kashe, a kashe, a kashe, a kashe. Kaga wawa. Ba sai ka ce to a sake wani dabara ba. To ba wata dabaran illa ya kan tunanin sa kenan guda ɗaya. To in an kashe mutum, to in a tafarkin Allah ne, kun ga ya ci riba.
Shi ya ƙare lafiya. To sannan jininsa ba zai tafi kawai ba. Jinin nan ne za su shayar da bishiyan wannan addini. To ruhin abin da suka ba da jininansu a kai shine ainihin yake jikinmu, kuma waɗanda suka san zafin shahada su ne wanda abin ya shafe su, sun fi jin shi. Ko kallo kake, ko yanzu ba a ce ko da kallon kana kallon talabijin ne kake ganin yadda ake kashe mutane a Falasɗin, hankalinka zai tashi. In dai kai mutum ne, za ka kai a matsayinka na mutum kawai, ba wai kai musulmi ne ba, mutum ma kawai, za ka ce yanzu mutane ake ma wannan. Sai sa ya sa masu kamfen ɗin wayannan sahayuniyawa da suka yi shekara gomomi suna ta ƙarerayi akan cewa su ne kaɗai aminan ƙasa mai nizamin demokuraɗiyya da adalci da ci gaba da meye da meye, amma kuma 'yan ta'adda sun matsa masu. 'Yan ta'addan sun su Falasɗina sun matsa masu, sun hana su zakat, suna neman su kawar da al'ummansu. To yanzu wannan narration din ya zama muna ce mace, muna ce tatsuniya. Wannan tatsuniya an ce mata kurungus. Yanzu duk mutanen duniya sun fahimci cewa ba gaskiya ba ne. Su suke barna a suna cewa ana musu, su suke ƙoƙarin su kawar da wa'insu al'umma, suna cewa an nema a kawar da su. Su suke kai harare wai suna kare kansu, suna kare kansu. Wannan narration din ya zama duk kowa san ƙarya ne ɓalo. To mutane suna kallo da idanunsu, hankalinsu na tashi, su ga cewa yanzu mutane ake ma wannan. Mutanen nan kuma tsofaffi da ƙananan yara da mata har da masu ciki. Yanzu ga wannan ga sanyi, ga ruwa da taɓo da sauransu, a hakan mutane suke zuwa, har ma ga za su zauna a cikin ruwa ɗin ma. To ba inda za su zauna, ga kuma sanyi. To dole in kai mutum ne abin zai dame ka. To wanda ya fi jin abin shine wanda ya ji a jika. Zaka ga mutum, zaka ga ainihin mace tana cewa ‘ya'yanta gaba ɗaya ba ko ɗaya, kuma tana sauran mai yaushe wanda za mai gidan bayi nan, ‘ya'yan ma duk ba su, duk sun tafi. To kuma ita ma kowane lokaci ba wani irin, ba wani wanda ba za ka ga babbar tsinan da shi a halin yanzu ba ya shiga wani hali ne na bai ma damu da yaushe za ka shi ba, bai ma damu ba sam. An da aka da haushe kan ce wanda ya kuna baya taron kauri. Shi yanzu gaba ɗaya kawai ba ma wanda ya damu da shahada ɗin, tunda yana jiran ne ko da lokaci kawai. To shikenan kaga wannan yakan sa ba wanda ainihin abin ya shafa ya fi jin shi. Don a Jamhuriyar Musulunci ta Iran an fi fifita waɗanda suke da iyalansu, suka fito daga iyalan shahidai. Don shahidai ake su ne gwaraza, su ake girmamawa. Iyayen shahidai da 'ya'yan shahidai su ne kuma ake fifita su a kowane abu. In aka ce wannan ai dan shahidi ne, sai ka ga to an fi ganin shi da girma. Ko a wani abu ne sai ga an fi shi girma. Na labarin wata mata, ɗanta ya yi shahada, ɗanta ne ma ba 'ya'yanta ba, ɗanta ne guda ɗaya shahada. Sai ce titin motan da ya bi ta gidan, ta hanyar gidanta, sai aka sa masa sunan wannan shahidin. To in ta fito, duk mutanen kawai sai su mimmiƙe, ga uwan shahidi na ta fito, duk su mimmiƙe, ana girmama ta, gayan girmama saboda mai ita uwar shahidi. Haka kuma za ka ga titunan mota duk da yanzu duk sunayen shahidai ne, da ma'asasosi duk sunayen shahidai, duk an su ne gwaraza. Kuma duk garin da ka je, kafin ka shiga garin, hotunan shahidai za ka fara gani, shahidan garin. Ko wani gari na alfahari da shahidansu. Ko ƙauye ne za ka shiga ƙauyen, za ka fara ganin hotunan shuhada, za su yi maka barka da zuwa. Su suka kaddamar da jininansu. Wannan wanda ainihin suka ji shahadan a jikinsu sun fi kowa sanin kiman shahada ɗin, saboda sun ji a jikinsu ne, ba ana ba su labari ba. Na wanda ke gani ma bai ji a jikinsa ba, zai ji a jikin shi ko zai tausaya. To ina ga wanda shi kuma abin ya shafa shi kashin kansa, a ce mahaifinsa ne aka kashe, aka raba shi kashe, ko ɗansa aka kashe, ko ɗan uwansa aka kashe. To su waɗannan su suka bijin shahada ɗin. Don haka ne su ne aula da ainihin su dake fiye da sauran mutane. Don haka ainihin idan aka ba su orientation na su san kiman abin da iyayensu da 'yan uwansu da 'ya'yansu suka ba da rayukansu a kai, to ainihin su ne za ka ga sun fi dakewa ainihin tabbatan wannan al'amari. Kuma sha Allahu azim al'amari ne mai tabbata, kamar ma ya tabbata ɗin insha Allah. Ainihin kuma wani abu da muka sani shine wannan hanyar tsiranmu ne, hanya ce ta tsira.
An gane, hanyar tsira mu ce duniyar mu da lahirar mu. A nan duniya mutum ya tsira da mutuncinsa, a gan shi a matsayin gwarzo. Kun ga wanda ba da ransa yana nan a tare da mu. Nan ba ya tare da mu a gangan jiki, amma ba manta da shi ba, muna nan tare da shi, yana nan tare, ruhinsa kuma na nan. Ko kar ku ɗauka wanda aka kashe wai kamar sun zama ba su ne, suna nan, suna nan. Mai yawa ma a tarukan mu nan muna masharaka da su, sai dai mu ba za mu gansu ba. Da ruhinsu da kuma sanin abin da muke ciki, kuma suna ma mana addu'a, suna roƙon Allah ba mu sabati har mu cin musu inda suke. Suna ku farin cikin cewa ashe mu lafiya lau, mu da mu zo, kamar yadda Allah ya ba da labarin yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matillah. Yana jin suna albishir da masha Allah, mu da gashi ashe wanda muka bari a baya lafiya lau, su akan tafarki suke. Ina ma da ana buga waya mobile a buga ma shahidi, shi a shahidi ha shi lafiya lau, ko a video call wai. Kaga mutum ya gani ai kira sai ya some, sai ya ce kawai ai shi ba ma zai sake zama nan ba, sai ya yi shahada shi. To lafiya lau, su lafiya lau, alhamdulillah. To mu kuma insha Allahu ruhin su na tare da mu, muna nan tare da su a zukatanmu, muna jin muna nan daram akan abin da suka ba da jinainen su akai. To kuma ainihin wannan kun ga kenan duk cikin muna ƙara makanmu juna ƙaimi kenan. Su suna jin daɗin tsayawan mu da mu da muka yi, suna ganin ashe ba jinainen su ba su tafi a karan kawai ba. Amma zai zama abin kunya a ce misali ainihin ɗan shahidai ko uban shahidi kuma shi kenan daga baya daina tafarki ɗin. Wai daban alajibi zai yiwu kuwa? Zai yiwu kuwa? Hira tunanin waɗannan mutane in suka tsorata mutum, muƙaddara ana so a tsorata ka, baka tsoro, ana son kai saranda, sai aka zo gidanka, sai aka kama babanka, sai aka yanka. To me za ka yi? Sai ka make ka ce to ku yanka ni, ku yanka, zai kar ku yanka ni, kai kar ku yanka, kar ku, zai ce ga ni ma ku yanka. Ai shikenan, shi ka sa shi ya dake ne, ba ka sa shi ya ji tsoro ba, ka ba shi tsoro ba. Yaushe za ka ba mu tsoro bayan kuma ka abin da kuka yi mana? Ai ma su in ba suna tunanin ma ayin za a yi musu saranda, sai lalle ba ku da tunani. Ba yadda za a yi ku ce za ku yi barnan nan da kuka yi, sai kuma ku ce wai mu da muka yi aka yi ma barnan, wai kuma yanzu za mu bi ku har abada. Kuma ai babban nasara muka yi, mun nuna muku cewa mun fi ƙarfin ku ne, tun da yake ku bindiga kuka sa. Da kun iya, da kun ja ra'ayinmu, mu ma mun bi, mun lalace irin mun zama lalatattu kai, da kun yi nasara. Amma idan kuka sa bindiga, ai shi ke. Amma sukan ɗan sa fa zaulaya fa, sukan ɗan ce za su ba da wani abu ko. To idan suka fara da bindiga, bayan an bindige maka 'ya'yanka ko iyayenka, sai aka zo aka ce maka to ga wani abu ka lasa. Kai, ai ko ai ƙarin zagi ne ko? A kashe maka babanka a ce ga zuma ka lasa. Ai kila in kana, ainihin kana da saboda haushi ma ba tun kuɗa zuma za ka koɗe wanda ya kawo zuma ne da mari, zuman banzan ka bai za ka kawo maka kuma bayan ka yi wannan abin da ka aikata, bayan kisan da kai, sannan ka tsamace yanzu kuma za ka kawo wani abu. Ai an gama da tun kafin kai kisan ne za ka fara lallashi ka shiga abin duniya ba. Kun ga zuman nan in kuka lasa daɗi, za a ba ku kaza, za a yi muku kaza, za a yi muku kaza. Kila wasu su a ja wasu. Ai sun taɓa gwadawa a wani lokaci, na ba labarin a lokacin da aka an yi waɗansu mutane da muke ci masu ɗan zuhudu. To wasu an masu roman baka, aka ce in suka daina harka za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. Sai suka yadda har wai a ba mutum jari zai kaza da sai wasu suka daina din, sai kuma aka hana jarin. Suka biyu, buga biyu babu. To kuma gaskiya magana, in mutum ya dake daram daram a tafarkin Allah, ya fi ƙarfin komi.
Ya fi ƙarfin bindiga masu bindiga, ya fi ƙarfin sihirin masu sihiri. Masu sihiri masu kan yi wannan wayan sun imani da tsaface-tsaface sukan ta yi, amma banda akan mu in sun yi sai zama a banza. Sasu akwai lokacin da suka riƙa yin ai wannan kafin waƙiya ɗin nan sun ta bugawa da masu sihiri daban-daban. Sun taɓa sai su je sai su kawo waɗanda suke ce ma malamai, sai su ce to ga abin da ake so a yi, sai wannan ce a wannan, sai ce shi ba zai yi. Da yawa sai su ce ba su yi ba, don su da yawa sun san cewa in suka yi yakan zama su ne abin ya faɗa ma. Ba ku wani misali na masu irin wannan. Akwai wani mutum, ba zan faɗi sunansa ba, an ce shi ba a gardama da shi, tsoronsa ake ji. Idan aka gardama da shi to wanda ya gardama da shi ya mutu, saboda haka tsoron suke. Aka ce yadda yake yi, in ya je gida sai ya shuka wake, sai a ɗaya ɗan kwatan ne haka, sai da ƙasa sai ya sa ƙwayan wake, sai ya zuba ruwa, sai waken nan take fito, sai ya ɗauko almakashi sai ya gutsire, yana gutsa kan waken sai mutumin ya mutu wanda ya ja da shi ɗin. To sai wani ɗan uwa ya ce mashi ya daina wa'azin, ya ce ba an ƙi abin da mutane suka ga wannan za ka kasan wani kuwa za fa ka mutu. Ya ce wani wani shi na ha. Sai wannan sai ya je shuka wakensa, da ya shuka wakensa ko sai fito da kai biyu. Sai ya gane cewa ɗaya nasa ne, ɗaya na wancan ba. Sai ya rasa wanda zai yanke, ya ce to wanne ne na, wanne ne na? Dole ya kyara waken. Sai ya dawo yana neman a sasanta da ɗan uwa. Aka ta mamaki, aka ce wannan kai ne kawai ka taɓa ja da wannan, ba a ja da shi. To shi ma ko wani shi gobe da nisa ake ce shi ma boka ne, aka kawo shi, shi ma aka ba shi, aka ce mashi ga abin da zai yi a wanda zai kashe. Ya ce a wadda ma shi tsaba shi in yi gobe da nisa ma ake ce masa, in yi tsafinsa mutum ya kan mutum ne kashe gari. Gobe da nisa cikin dare in yi mutum zai mutu. To shi kenan ya harhaɗa abin da zai yi, zai dama yakan yi wa'insu ko surkulle ne yake ko me yake oho dai. To da ya haɗa, to sai bacci ya kwashe shi, ya tashi da safe. To dama da dare ake ya buɗe ido aka sai ga gari ya waye. Sai dawo, ya malam ba aiki, an yi aiki amma ba a sami aiki, ba a sami ba, amma dai a jira yau zai sai sake da wannan daren ya sake shiri, shi ma sai ya sake bacci, ya farka gari ya waye. A malam ya ce gobe da nisa kuma dai an kwana biyu. A kwana na uku da ya yi, to zafin rana ya tashe shi, har rana ta fito ma da ke shi, zai duba ka kawai sai ga rana kau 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 ta shigo inda ke ga kayan aiki mai, sai koma ya ce gaskiya in yi na huɗu shine zai mutu, shi wannan abin ya fi ƙarfinsa. To haka nan akwai wani wanda wai shi ana aikawa da maciji ne, in ya aika da maciji sai je sari mutum. To wasu wannan iyayen wasu dan uwa ne sun yi daina harka yaki, sai suka je wajen wannan bokan, sai ya wai a kashe shi. Shi kenan sai surkullen shi ya tura maciji. To shi macijin ko ina yake zai bi shi har sare shi. To shiru shiru maciji bai gan shi ya sare shi ba. To ana nan shi wannan brother din kuma sai ya rashin sa'a, sai ya tuba ya daina harka, ya koma gida ya ce ma iyayensa yanzu ya daina, ka shi kai madala madala. Sai macijin ya zo ya sare shi. Sai suka yi waje waje gashi ya sare, sai ce a ya aka yi aka, sai ya ce to sannan ya ba da magani kare ya zo cika. Na ba ku duk wannan labarin da har da suna ma don na sani ban dai faɗa ba ne. To shi ke na baku misalin har ko ma wani mai irin baukan da ya ce ku yi ta abin ku, duk abin da muke mutum ya mutu ya mun yi, kuna nan da ranku, ku yi ta tarukan ku, ba abin da zai same ku. Saboda sun yi sun yi sun yi sun ga ba zai yi ba. Akwai wasu, akwai wasu masu wanda su maguzawa ne ma da aka zo da su ba nake zo suka ce menene, suka ce a koma da su da aka fito su ba su yi ba. To sai suka ce to har da ashe wato su sun ga cewa harbin ya kiwa musu, bari su hada da tsaface tsaface. To hada tsaface tsaface. To akwai wani general cikin janarorin nan da abin duniya ya dame shi bayan abin da ya dinna ya dunga damunsa, ya sami malamai, wai malamai suka yi ta karanta alkur'ani, ana yanka rago kowace rana a ƙofar gidan, sai an yanka rago an raba sa.
Ana nan ana nan ya ji abin kullum kullum ba ya iya bacci, abin duniya da mai shi, ya ce kai, a daina addu'a haka nan, yanzu za ku iya ko ba tsafi ne, zai mutu a matsafi. Allah ya sauke. To ina ba ku misali, kun ga dai karawa da mu dai ko ta wani hanya ka ba da ƙoƙarinka, ka sa bindiga ko kai dabo ko kai sihiri ko kai tsafi ko ma me za ka yi, ta yi ƙarshen ta dai ba za ka yi nasara ba. Ba za ka yi nasara ba. To kuma dai kuskuren ko riga kun yi saboda sa bindiga da su koyi. Maza ko lokacin nake ba ina jin yan mushada ne, ya kai shekara, ya kai, ina jin ya kai 20 ko ma ya wuce. Na taɓa maganan a yau mushada a nan filin Babban Dudu, sai na kawo ma mutane wata tatsuniya, tatsuniya ce zan ce, na har na ce ga ta nan, ga ta nan. Wani gari ne, duk garin, me ake ce mai jam'in mage ko kyanwa? Kyanwoyi, bari ce kyanwoyi. To maguna, to duk garin maguna ne ko kyanwoyi, ya bari mu ce musu kyanwoyi. Duk garin ba kowa sai garin kyanwa ne gaba ɗayansu. To ana nan sai zakara ya bayyana, su kuma san zakara. To kun san zakara yana da wani tozo a sama da wani ja. Kawai sai ce sai dole su yi masa biyayya, saboda su gan shi zankon nan nasa wuta ne, wanda duk ya kuskure zai kona shi. Aba, suka ce ranka yi, ai dole mu maka biyayya. Aka gina mashi hamshakin fada, daga sama yake leƙuwa ya ce ai kaza da sauran. Sai a ce yasa man da ana ta duk kyanwoyi sai biyayya. Gini ne, menene, kira ne, saƙa, ana ta faman aiki. Sai mai martaba ya fito da wuta a kansa, sun firgita, ya ce ba na ce ai kaza ba. To nan masu gadin shi wasu suna son su gasa rogo ba wuta. To su kenan sai suka shiga mu ce to amma ga mai martaba yana bacci, mu je mu dan ɗebo wutan da ke kansa sai mu gasa rogon. Shi a iko ɗin sai shi aiko, sai suka sararraf sararraf suka je ya sa kansa a gado a matashi, yana hurwa, yana ta sanya, yana ta minshari sai abin ya fara zuba ba maki a zankon mai martaba kuma akan matashi, matashin kuma bai ƙone ba, wuta akan matashi. Sai sadadaf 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 ya dan ɗoɗana wani abu ko ya kama, ya ga bai kama ba, sai dai ya ta maza ya ɗan sa hannu ya ɗan taɓa, sai ya ji da sanyi. Ya ce kai, ashe ba wuta ba ne. Ya taɓa mu tsoro. Sai suka fito, kai jama'a, muna shan wahalan kawai, ashe makarya ne, ba wuta ake kansa ba. Kawai sai can shi yana bacci, sai ji ana haya haya haya, sai leƙo kan bene, mene ne ke faruwa, me ke faruwa ne, ku goma kan aiki. Suka ce an ƙi aikin, zan fa ƙona ku da wutar ne. Suka ce ƙona mu ɗin. Ha ba sai mai martaba ya zubar da kambin ya dana guje to ƙurungus. Wato hikiman da ke wannan shine kada ka yi amfani da abin da su mutane za su zaga kuma ba abin tsoro ba ne. To kun sa bindiga kun yi harbi, iyakan da dai kenan ko? To da me kuma za ku ba mu tsoro? To haka an gama. Da kuna nan kun riƙe bindiga, in kuka ga sai mu harbe ku, kaga sai a ji tsoro. To yanzu kun harbe, kun bata lamari, kun zai yanzu zakaran nan da ya danna a guje dole ya san cewa yanzu tsoro dole kuma in ya ja, ashe yanzu za ka gano ashe shi nama ne, ba su sani ba. Daga kawai nama ne ashe zo gida, daga ce kai ashe tsuntsu ne ma kawai. Kaga ƙarshen ta na ai a tatsuniyar ai ya danna a guje ne, saboda ya san cewa yanzu ƙarshen ba da tsoro ya kawo. Za ka ba da tsoro ne matukan kana ba da tsoro, amma kar ka yi amfani da yadda za a gano wallanka. To idan kuka yi harbi kun sa a gano wallan ku kenan. Ballantana ma kuma irin waɗanda kuka yi musu irin waɗannan kashe-kashen, su iyalan waɗanda aka ce din sam ba za su taɓa jin tsoron ku ba, ba su taɓa jin tsoro ba, in ma wani ya tsoro ban da su. To har ma nakan faɗi wata magana, kan ce to jama'a, na ba faɗi wannan a wata ranar yau mu sha na ce to kun gani abin da suke so harbin nan suna so su ba sauran mutane ne tsoro kada su shigo cikinmu domin mu kashe mu ake. To ni ma zan ba da tsoron. Kun ga kashe mu ake ko? To Wanda baya son kar a kashe, wanda baya son a kashe shi, wanda yake gudun a kashe shi, kai zance wanda baya so a kashe shi kada ya shigo cikin mu. Mu ma mun ba shi tsoro ya tafi, ya tafi. Duk wanda yake tsoron za a kashe shi, to ya tafi kawai bisa ba nan ba wurinsa ba ne. Nan muhallin waɗanda suka ce mun ba da ranmu ne, ba 'yan gamu gashe mu ba, 'yan gamu gashe mu da ake cewa ba 'yan gamu gashe mu ai ba da ma'ana. A mun tsaya kim a tafarkin Allah ko da za a kashe mu, shine ma'ana. To idan mutum yana jin tsoro ya ba da wuri, ba mahallinsa ba ne. To kuma mu da yake mahallin namu ne, to wani ya yi kaɗan ya ba mu tsoro. Ba za ka da me za ka ba mu tsoro? Harbi ne, to ka zo ka yi mana, bismillah. Ba ma ka yi da ba, da ma ba ka yi ba ne da sai mu ji tsoro. To yanzu ka riga ka yi, me ya rage mana? Mun ba son mu tafi inda wayannan yan uwan namu suka tafi. Burin mu kenan. Kuma mun san cewa ba za ku taɓa nasara ba da wannan hanya ba, ba za su yi nasara ba, fa za su yi nasara ba, san ba su. Kuma nasara tana nan akan dakewa ne. Kullum kan ci mu gane nasara ba shine wai ainihin nan gaba a ce an kafa al'umma din daren mu. O'o, kai nasara ka koma ga Allah kyakkyawan koma, ka dake kyam har ajali ya same ka, ko kuma a kashe ka a wannan tafarki, to ka yi nasara. In ma kai shahada wa in ma kana nan a dake dam har ajali ya zo. Amma ajali dama la mahalata, mutuwa dama la mahalata tana nan tafi. To ainihin idan mutum ya dake har mutuwan ta same shi, to shi ke na fada da al'amuru ya cika a tafarki. Idan kuma ya zama shine sanadiyan cikawansa, duk lafiya da kowanne duka daidai ne. Yawa, imman nasaru aw shahada ne duka kuma ihdar husnaye ne, ihdar husnaye ne, ɗayan biyu kyawawa, nasara ko shahada. To nasarar nan kamar abin da ake ce ma, me zan ce misa, kaman alakoro kenan, kaman ko wani abin da dan baka kafin mai tsotson. To shine za dan wani abu ne dan kaɗan, ukhra tuhibuna nasru min Allah wa fatuhun qarib, wani abu ne shi kaɗan kaɗan wanda bai kai wancan ba, kafin wancan nasru min Allah wa fatuhun qarib ana can kuma insha Allah jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidin fiha. To haka da mai mutum ya manta ko wannan ko duka idan husnayn ne, idan wannan ma bai samu ba, wancan ya samu lafiya lau. In kuma wannan ya samu ba ka nan ma ko ba ka nan kai shikenan, duk dai ko da ka cika ne. Kun ga ya bambanta da wanda masu yan kasanci. Su yasa masu yan kasanci suke zuwa a guje, saboda su masu yan ra'ayin yan kasanci kamar da suke son su balle daga tarayyar Najeriya su yi kasan kansu. Idan suka ji za su mutu ba su yadda ba. Su me suke so su yi? Za su balle su yi ƙasa. To idan me zai sa mutum in ka je ka ba da jinin ka aka balle aka yi ƙasan, kai ka ci riba me? Kamar mutum ne yana son ya gina gida, sai wani ya zo ya ce in ka gina gidan nan zan kashe ka. Me ya sa shi mutum yake son gina gidan? Don ya zauna a ciki. To sai ce in ka gina zan kashe ka. To sai ka ce kashe ni din sai na gina? Ha, me na amfani dama na gina din in zauna kuma, to yanzu kuma aka kashe ni na zama. Ai kaga sai mutum ya ce dai in don wannan ne dai to na fasa ma gina. Amma idan ka san cewa ba kai kana gina wata rayuwa ne, ba za mu halatta za ka je gare ta, kana tafarkin Allah ne za ka koma gare shi. To kai a wajenka ko ka cika a wannan ko a kashe ka a wannan, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Bil hasil ma dai a kashe kan shi shine fi don an kai ka da sauri, an baka da sauƙi kenan. Yawa, saboda haka dakewa ne ainihin yanzu su a yayin shahidai ya kamata su tsaya ne kyam akan cewa su fa kam sai sun ba marar akunya, ainihin sai sun nuna su kam jine nan iyayensu bai tafi a kawai ba, har ya zama sun dake daram A wannan tafarkin har ya zuwa karewan ajali, ko su ma su shahada su cin masu, ɗayan biyu ne insha Allah. To insha Allah muna fata irin waɗannan mu'tamarori za su kwakwafa tunanin ku, an ci gaba da zabura, ta zabura insha Allah, ta zabura a ƙara ƙaimi, kuma a yi ta da'awa da ayyuka, da'awa da aiki. Na'am, za a yi magana, amma ba aiki ya fi isar da saƙo fiye da magana. Wato kenan mutum ya dake a tafarki, ya tsaya kyam. Wannan tafarki din yana bukatan ilimi. An magana kan batun ilimi, akwai bukatan ilimi, akwai bukatan aiki da ilimi, akwai bukatan mujahada. Dare ba lokacin bacci ba ne, lokacin da za ka raba ne. Karka ce ana karatu da bacci, karatu kai da mujahada suna karo da juna, ɗaya baya hana ɗaya. An fahimta? Za a yi karatu kuma za a yi bacci kuma za a yi sallah, za a kuma kula da masurat. Ainihin ga mun alhamdulillah mun da masurat ɗin mu inbuilt ne, ba kirkira muke yi ba, an riga an mana. Za ka ga duk musamman wata mai zuwa za mu shiga watan Rajab, ka fara ganin ayyukan Rajab. Aka shiga Sha'aban, ka ga ayyukan Sha'aban, ka Sha'abaniya wanda Imam Khomeini a wasiyarsa ya faɗi cewa muna alfahari da muna da ziyaran Arafa na Imam Hussein da munajatoci irin su munajatun Sha'abaniya da su irin wayannan. To kaga ga ayyukan kowane wata, ga kuma na Ramadan kuma ga shi nan, shi kuma duk ya fi su, ya fi na Rajab da Sha'aban ɗin, wayannan watanni uku wanda za ka tsaya ma'asurai ga su nan rutututu kai ta baba. Ga shi ga mafatihu kamar jagora ne da wayansu littattafai na addu'a wanda su ba su. To za ka tsaya kyam ne, kai ne ibada, kai ne karatu, kai ne tsafta, kai ne biyayya, kai ne kyakkyawan hali, kai ne gasu nan gasu nan, ka shasiyan addini ya zama ya gina a tare da kai. Muhimmin abu ne a ganka a ga addini, kai magana a ji addini, kai aiki a ga addini, a yi hulɗa da kai a ga addini. Yawwa, addini kenan, ka zama alamin addini a duk abin da kake insha Allah wal azim. To wannan shine zai kai mu ga nasara duniyar mu da lahirar mu insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.